Makisa da makiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar kullum, kamar da yake cewa, za mu nemi shi Malam Aliyu Umar Turmizi da ya rufe mana wannan majalisi ko kuma wannan taro da addu'a kamar yadda aka saba. Za mu tarbe shi da salati ga Annabi, salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jawabin rufewa, ba addu'a ba, afwan.
Wassalatu wassalamu ala Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awalan muna mika godiya mu ga Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon shirya wannan program, muka fara shi muka kuma gama shi cikin nasara. Muna godiya ma Allah tabaraka wa ta'ala. Dama dai kamar yadda aka yi bayani, ana tafi ana bayani cewa babban makasudin haɗuwar mu a nan da kuma shi wannan ibada na tattaki shine ainihin mu tuna kuma mu ji ɗan kaɗan daga cikin abin da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ci. To da shike bayani ne dogo, kuma ga daga cikin malaman mu a nan, a Dr. Sunusi, to ba ni da buƙatar a ce zan ce wani abu a musamman tun da yana gurin. Insha Allah za mu miƙa abin magana gare shi, kuma muna fata malam dama filin su ne kuma za su yi ma'ainihin maudin adalci. A mu fuskance shi da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Free, free Zakzaki! Free, free Zakzaki! Free our leader! Free our leader!
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Rike mishi, riƙe mishi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah, mutane sun yawa, dan buɗa.
اللهم صل على محمد وآله أجمعين الطيبين
Na abun nan ne.
سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Ranar 40, ranar da ta samo asali daga ayoyi da yawa na Alkur'ani masu nuna wajabcin faɗa da zalunci, masu nuna wajabcin taimakon wanda aka zalunta, masu nuna wajabcin tausayi, jin ƙai, rahama, fifita wani a kanka. Babu shakka daga nan ne ranar 40 ta samo asali. Ranar 40 wadda ta samo asali daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yawa. Daga cikinsu akwai wanda wato mala'ika Jibril ya ba wa manzon Allah labarin cewa za a kashe Husaini. An ba shi wannan labarin tun Husaini yana ɗan mitsitsi. Manzon Allah ya ɗauko shi a kafaɗa, ya zo da shi bainar jama'a, yana kuka, hawayensa yana zuba, yana cewa yanzu nan Jibril ya bani labari cewa ɗan nan nawa to wani gungun ‘yan iska za su kashe shi. Ya ce kada Allah ya ba su ceto na. Da larabci shine la'ana lahumullahu shafa'ati, kada Allah ya ba su ceto na. Sannan kuma manzon Allah ya ce duk wanda ya riski lokacin to ya taimake shi. Duk wanda ya riski wannan lokacin da za a taɓa Imamu Husaini to ya zama cikin mataimakan Imamu Husaini. Ranar 40 wadda ta samo asali daga kiran da Imamu Husaini ya a filin Karbala bayan mataimakansa sun ƙare, ya kalli gabas ya ga dandazon maƙiya, ya kalli arewa ya ga maƙiya, ya kalli kudu ya ga maƙiya, ya kalli baya ya ga mata da yara suna kukan ƙishirwa da yunwa. Ya ɗaga wato ainihin idonsa sama, ya ga mala'ikun da Allah ta'ala ya turo, ya ba aka ba shi zaɓi su sauko su taimake shi. Wannan haka abin da ya faru kenan. Sai Imamu Hussein ya ce wannan jarrabawar ba ta mala'iku ba ce, jarrabawa ta mutane ce. Daga nan ya ɗaga muryarsa ya ce, hal min nasirin yansuruna.
Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Hussein!
Husaini, yake tare da Imamu Husaini, yake son Imamu Husaini, yake ƙaunar Imamu Husaini, yake shirin taimakon Imamu Husaini. Idan bai zama haka ba, to ruhi ne ƙazami, fajiri, kafiri, batacce. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka zama cikin masu amsa wa Imamu Husaini. Jabir bin Abdullahi al-Ansari shine wanda ya fara zuwa filin Karbala rana 40. Daga nan sai Imamu Zainal Abidina da sauran zuri'an manzon Allah da suka dawo daga hannun azzalimi wato a Sham, Yazidu dan Muawiya ta Allah ya tsine masa albarka. To daga nan ne ya zama sunna, ya zama mustahabbi, ya zama kyakkyawan abu cewa duk kwanakin 40 ake tunawa da mummunan zaluncin da aka yi wa ahalin gidan manzon Allah, ake tunawa da ta'addancin da aka yi, ake tunawa da kisan gillan da aka yi, ake tunawa da kashe yara ƙanana, ake tunawa da kashe Abul ake tunawa da kashe Abul Fadl al-Abbas, ake tunawa da kashe wato ainihin Abdullahi Radi, dan jinjirin da Yazidawa ba su saurara masa ba. Ita wannan rana ba kawai ta tunawa da ta'addancin da aka yi wa jikokin manzon Allah a filin Karbala ba ce kawai, a'a, har ma da duk wani zalunci da aka taɓa yi a doron ƙasa. Wani zalunci ne a wannan zamanin namu ya kai zaluncin da aka yi wa Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki?
La wallah.
Wani zalunci ne ya kai ta'addancin da aka yi a Zaria? Wani zalunci ne ya kai kashe 'ya'yan Allama Sayyid Zakzaki guda 6? Wani zalunci ne ya kai kashe wato sama da mutum 1000 a kwana 2? Wani zalunci ne ya kai kashe mace da ciki? Wani zalunci ne ya kai ƙona mutane da ransu? Wani zalunci ne ya kai a tattara mutane maza da mata da yara da jarirai a yi musu kabarin bai ɗaya? Wani zalunci ne ya kai a ɓoye wannan mummunan aikin? Ɓoye wannan mummunan aikin shi ma zalunci ne mafi girma. Sa'an nan kuma rashin taimakon wannan wanda aka zalunta, wato Allama Sayyid Zakzaki da iyalansa da almajiransa, shi ma zalunci ne. Wato yin shiru ga azzalumi shi ma zalunci ne. Larabawa suna cewa as-sukutu ridan, wato yin shiru kaga an yi mummunan abu ka yi shiru, to wannan yarda ne. Saboda haka duk wanda baya cikin mataimakan Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki to yana cikin waɗanda suka zalunce shi. ‘Yan uwa masu girma, ba ajin ‘yan uku, wato ba gidajen guda biyu ne kawai. Ɓangaren waɗanda suka zalunci Malam Zakzaki da kuma ɓangaren waɗanda suke taimakon Malam Zakzaki. Babu ‘yan ba ruwanmu, babu ‘yan kallo, babu ‘yan zura ido. ‘Yan zura ido suna tare da waɗanda suka yi zalunci. Wannan shine hukuncin a musulunci, shine hukuncin a hankali. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin mataimakan Allama Sayyid Zakzaki na gaskiya. Allah ya sa mu a cikin mataimakan adalci. Allah ya sa mu a cikin mataimakan gaskiya. Allah ya sa a hannunmu ne wannan zaluncin da ake a wannan duniyar da wannan ƙasar zai zo ƙarshe. Allah ya amfani da mu wajen taimakon Allama Sayyid Zakzaki. Muna fatan 'yan uwa, kamar yadda muka yi dandazo ɗin nan, wato ainihin muka zo muka nuna goyon bayan mu ga Imamu Husaini da bara'anmu daga Yazidu, to mu ci gaba da irin wannan dandazon musamman a Abuja. Gobe ma rana ce, gobe ma za a ci gaba da irin wannan insha Allah. Za a ji wuri fafutukan nan tamu ta zo kenan ta zauna daram. Albarkacin Imamu Husaini sai mun kawo ƙarshen zalunci a wannan ƙasar. Allah ka taimaka mana, Allah ka haɗa kawukanmu, masu neman raba kawukanmu Allah ka yi mana maganinsu. Allah ta'ala ka cire saɓani daga cikinmu ka jefa shi a cikin maƙiyanmu. Allah ta'ala ka sa mu ci gaba da kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ka saka wa duk wanda ya taimaka a wannan taro da alhairi. Allah ta'ala ya maida kowa gida lafiya, wanda kuma Allah ya tsara cewa ba zai koma gida ba, Allah ka sa shahada zai yi. Hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Insha Allah yanzu za mu ba da abin magana zuwa ga wakilin yan uwa na nan Suleja domin ya rufe mana taro da addu'a insha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.